Suleiman, ya kamata ka daina zidda hawaye. Addu'a ita ce abin da ya kamata a ce mu dinga yi. Kada ya kasance cewa ka samu ma kanka ciwo biyu. Ka ɓata baiwa Allah nan, sannan kai ma ka zo ka samu wani ciwo. Dan Allah ka yi haƙuri. Addu'a ita ce abin da ya fi muhimmanci a gare mu.
Ta yaya zan samu natsuwa? Wacce nake so zan aura an neme ta an rasa. Salim, ai ba maganar natsuwa a nan ai.
Gaskiya ne. Duk lokacin da aka ce wadda kake tare da ita ba ta kusa da kai, to tabbas sai ka samu matsala. Dole ka ji wani iri. Amma dan Allah abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. In Allah ya yarda ta kusan dawowa gare mu. Addu'a ita ce dukkanin wani makami. Har in za mu yi addu'a, Allah zai taimake mu. Dan Allah ka yi haƙuri, mu ci gaba da addu'a. In Allah ya yarda, Allah zai bayyana mana ita.
Barista, gaskiya ki haƙuri, ba za mu iya ba da belin shi ba. Don mun gama cike duk abin da ya kamata mu cike, kotu za mu tura da shi.
To ba damuwa. Kotu ai gidanmu ce. Ina iya zuwa can na karɓo sa.
To wannan ruwanku ne ku da kotu, mu dai mun riga mun gama aikin mu. Kotu kuma in ta ba ku shi, wannan ruwanta ne, mu ba ruwan mu.
To ba matsala. Na gode.
Ya fi sai can kotu, sai can kotu su karata.
Motsa.
A'a. Wannan kuma fa?
Masu ƙwacen waya ne, ka gan shi har da makami. Da ƙyar na kama shi ɗan iska.
Yanzu duk sanarwar da ake a gidajen rediyo akan maganar satar waya da makami, ba ku ji abin da ake faɗa ba?
Oga, wannan BCG ya kamata mu rubuta mai mu tura shi. Belongers of the criminal gangs.
Ya fi sauƙi.
Sergeant.
Zagaya mu je.
Ɗan iska.
Mu je cire an kwata.
The criminal gangs. Ya sace ɗin kawo zobo.
An cire an kwata.
Kawo suna. Sergeant, ki sake su.
Fije.
In ya je can headquarter.
Shi kenan.
Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Hajiya Sanu.
Yaya, an dai samu da yaron ya faɗi inda ya kai min yaku.
Na har yanzu Hajiya bai ce komai ba. Duk irin ukubar da 'yan sandan nan suke yi masa da duk waɗansu makamai na daban na mammatsa mutum ya buɗe baki magana, har na bai ce komai ba har yanzu. Amma wanda kesin yake hannunsa ya ce ba abin da zai mana, kawai zai tattara kes ɗin nan ya tura kotu.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu yaron nan ya ƙi faɗi inda ya kai yarinyar nan saboda taurin rai irin na mutumin yau. Yanzu shikenan, har yanzu ba ranar da zan ga Humaira kenan. Wannan wace irin musiba ce.
Hajiya, haƙuri zaki, ba kuka zaki ba. Insha Allah abin ya kusan zuwa ƙarshe.
Ni babban tashin hankali na ma da ban san a halin da yarinyar nan take ciki ba. A mace ko a raye, wannan yarinya a cikin wani yanayi take. Allah ka bayyana mana Humaira. Allah ka kuɓutar mana da ita ya Allah. Allah ka kuɓutar mana da ƴar ɗaya ɗaya ƴata.
Mu dai ci gaba da addu'a. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai dube mu da idan rahama.
Allah ya dube mu, Allah ka duba min ƴar ɗaya ɗaya ƴata. Allah ka kuɓutar mana da ita ya Allah.
Dan Allah dan Annabi ku taimaka. Kuma ku bar ni in koma gidanmu. Ni na gaji da zama wannan gidan. Ku bar ni in koma gurin iyayena.
Allah ta rufe mana baki. Fin mu iyayen ki kai ko kuma fin mu sanin darajar iyayen ki kai? To wallahi bari in gaya miki, ki san da sanin cewa gida nan ba inda za ki je.
Ni na gaji da rayuwar nan, kuma ma in mutu in huta. Wai shin ma me ya sanadiya na na wannan zuwa gidan? Ni ban ma Amfani na a cikin wannan gidan ba? Me sanadiya na na zuwa wannan gidan shine ban sani ba.
Ni ne na sa aka ajiye ki a nan. Abin ya baki mamaki ko? Abin da baki taɓa tunani ba ko? Kamar haka.
Salim, ka bani mamaki. Tur da irin hali naka. Wallahi ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Yanzu baka ji kunyan abin da ka aikata ba. Wallahi tur da hali irin naka. Ka sama abokanai shakku a cikin zuciyarsu. Yanzu da wani ido zaka kalla Suleiman? Da wani ido zaka kalla Suleiman? To in Allah ya yarda ba za ka taɓa nasara a kaina ba wallahi. In Allah ya yarda.
Humaira, duk abin da zaki faɗa, kin daɗe baki faɗa ba. Ina so ki sani na daɗe ina son ki a cikin zuciyata. Na fi aboki na son ki. San da zuciya na yake miki bai isa ya kwatanta da irin san da yake miki ba. Amma duk irin abubuwan da nake nuna miki ba kya gani? To na tsaya na duba ba ta hanyar da zan iya bi in ga na mallake ki sai ta wannan hanya. Don haka kun mun ƙoƙari. Na ji daɗin wannan aiki da kuka yi. Maira, da kin yarda da ni, da cikin wannan halin da baki shige shi.
A'a, Salim, ya na ganka kai kaɗai kuma ina ka bar abokin naka?
Wato Malama Humaira kenan. Wannan tafiyan ba na abokina bane. Wannan tafiyan nawa ne ni kaɗai. Na zo ne domin mu ɗan tattauna wasu magana. Na san abin zai baki mamaki.
Lafiya, Salim, me ya faru kuma?
Duk abin da ya shafe ki ya shafe ni. Ba zan taɓa ganin abin da zai cutar da ke in bari ba. Har ko in naga abin da zai cutar da ke na bari, ba zan gafarta maka kaina ba. Wato magana ta gaskiya shine na zo in sanar miki abokina ba mutum bane na arziki. Abokina mutumin banza ne, bai da aikin yin illa shaye-shaye da neman mata. Don haka shi sa na zo gare ki domin in sanar miki magana ta gaskiya. Abokina bai dace da ke ba gaba ɗaya. Don haka magana ta gaskiya, ki rabu da shi ki so ni. Zan baki kula, zan nuna miki soyayya na hakika. Ina ga wannan shine daidai.
Kai, ina Salim. Wannan magana ban yarda da ita ba. Wannan ba halayyan Suleiman ba ne. Suleiman ba zai iya aikata irin waɗannan halayyan da ba su da kyau ba. Salim, ka yi haƙuri. Ban yarda da wannan maganan ba.
Gaskiya ne. Kin yi ƙoƙari. Yanzu ne yadda ƙwaƙwalwarki tana ja.
Kana nufin ka gwada ni ne?
Ƙwarai da gaske.
Oh, yanzu na fahimci inda ka dusa.
Ni ma ɗin ba wai na yi haka da gaske ba ne. Magana ta gaskiya wasa nake miki, na zo ne domin in gwada ki, shin kina son abokina ko ba kya son shi? Sai na gane cewa kina son shi sosai, so na hakika.
Wannan gaskiya ne. Ai idan kana jin ana true love, to ni ce. Babu yadda za yi na ɗau alkawarin abu da bayan na san ba zan iya yi ba. Ina son Suleiman ne da shi matuƙa raba. Hanta da jini kenan ba rabuwa. Babu abin da zai sa in ji bana son Suleiman. Don na yarda da Suleiman fiye da yadda kake tunani, kuma waɗannan halayen duk da ka faɗa Suleiman ba zai taɓa yin irin wannan halayyan ba.
To, sai dai akwai alfarma ɗaya da nake nema a gare ki. Ba wanda ya san na zo wajen nan. Ina so wannan maganan tsakanina da ke ya zama sirri.
Ai wannan ba matsala ba ne. Insha Allahu na muka alkawari babu wanda zai ji wannan magana. Daga ni sai kai yadda muka yi ta. Babu wanda zai ji ta. Babu komai Salim.
To na gode.
Ina godiya. Allah ya bar zumunci.
Amin amin.
Salim Salim. Aminin mu kenan.
Tun daga wannan rana nake neman hanyar da zan iya raba ku. Ban samu ba.
Sai a wannan lokacin da kika fita neman raba aibi ga mutane shine na samu dama a gare ki.
Anya kuwa kana da imani? Wallahi baka da imani, duk da halinka wallahi in Allah ya yarda sai na yi nasara a kanka.
Humaira kenan. Inda ban da imani, da tintin na sa an kashe minki. Kuma abin da nake so ki sani, ba za ki taɓa yin nasara a kaina ba. Don haka idan na ga dama, a nan za a ɗaura mana aure da ke. Kai ka zama uban ango, kai kuma ka zama uban amarya.
A ciki ne uba.
Ni kuma in biya sadaki.
Tar da hali irin naka. Wallahi da na aure ka gara na mutu, gara na mutu na huta. Me zan yi da kai? Me zan yi da mutum mai irin zuciyarka Allah, wadaran da irin rayuwarka.
To idan kika yi haka, ai kin ga kin huta. Kin huta ma kanki.
Allah don girman ka Allah, Allah don kaɗaita zatin ka Allah, Allah don tsarkin mulkin ka Allah, Allah don matsayi da martaba fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah na yi tawassali da kyawawan sunayen ka tsarkaka. Allah alfarma fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka bayyana min ƴata Humaira. Ya Ubangiji ma Allahu Rabbi Allah ka bayyana min ƴata Humaira. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Ya Allah na roƙe ka, Allah ka bayyana yarinyar nan a mace ko a raye, Allah ka bayyana mana ita ya Allah dan alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah na yi tawassali ga ahalin gidansa tsarkaka da jikokinsa masu albarka. Allah ka bayyana min wannan yarinya alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Humaira! Alhaji! Humaira! Alhaji! Alhamdulillah, alhamdulillah.
Hajiya. Inna lillahi wa alhamdulillah.
Humaira! Humaira! Sannu! Oh, alhamdulillah. Humaira ashe kina raye? Alhamdulillah Allah na gode ma ashe da rabon zan ga yata. Humaira yi magana mana. Humaira! Alhaji! Yi magana, ta kasa magana Alhaji.
Ki rabu da ita. Ba abin da ya rage mana yanzu mu ci gaba da gode Ubangiji. Kin gane ko? Wannan duk daga baya ne.
Ina bakin hanya ina neman abin hawa. Ban san yadda aka yi ba daɗi. Kawai sai buɗe idona ne na gani a wani gida. Momi, a nan ne wata yarinya ta ji labarin rayuwata. Shi ne ta ce ta tausaya mu kuma za ta taimake ni.
Share hawaye. Ki yi haƙuri abin da na yi miki a baya. Na tausaya miki da na ji labarin ki. Ni ma na kasance a nan ne, kamar yadda aka kawo ki. Ni ma shi yasa aka kawo ni nan wajen. Domin tun ina sha'awar komawa gida, har sai da na daina. Domin ni yanzu zuciyata ta ƙeƙashe. Kuma idan na koma gida, gun waza ne. Ni marainiya ce. ‘Yan uwa sun gaza riƙe ni. Shi isa kawai na haƙura ne zamana a nan.
Allah sarki, ni ma na tausaya miki. Amma dan Allah ki taimaka. Dan Allah ki taimaka ki fitar da ni daga wannan gurin. Je in ga mamana da babana da mijin da zan aura.
Kada ki damu. Gobe za ki fita daga cikin gidan nan. Ni kuma gobe zan mutu.
Da ni?
Me yasa kika ce haka?
Duk yadda za a yi gobe sai kin bar gidan nan. Zan faɗa miki duk yadda za a yi.
Ah, farar gimbiya.
Allah dai biya.
Sai yan nohan, sai yan nohan, sai yan nohan.
Farar gimbiya kina ji da mu wallahi.
Allah dai biya.
Da iri.
Ah, to mun ban ji da ku ba to da wa zan ji?
Da daraja.
Ƙwaruwa ce.
Dari ne ta kwararriya ce. Kan tera ja. Kan tera ja, wanki ɗagawa.
Ƙwaro. Farati tana son mu wallahi.
Da daraja. Ai, ka san fitacciya ce.
Ita ce sanadiyar fitowata.
Allah mata albarka.
Salim. Salim ya ci amana, Momi.
Salim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daddy, Momi, na cire raina da duniya.
Allahu akbar.
Ban sa ran zan ƙara ganin ku ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan zancen banza ne, zancen wofi. Kuna me a cikin gidan nan har yarinyar nan ta fita ta gudu? Ko kun san cewa asiri na ne zai tonu?
Tabbas Reza tana da masaniya akan wannan abin. Saboda tunda ta ba mu lemu sai da ka dawo ka tashe ni na tashi. Bacci nake yi.
Gaskiya ne ƙwaro, domin daga ƙarshen lemon na so in ji wani daƙiƙi daƙiƙi a ciki. Na fuska ban ce komai ba.
Reza?
Ni ce nan na fitar da Humaira daga cikin gidan nan. Domin tsare ta a nan ba komai ba ne illa zalunci.
Shikenan na ji. Je ki. Buƙatar ki ta biya.
Na san ba za ka bar ni ba, amma saboda haka ka aiwatar da abin da za ka aiwatar. Amma ka sani, kai ma taka ta ƙare. Na san ni ko bayan raina ne, Humaira za ta roƙa min gafara.
Tattara ina mu ina mu wannan yarinya da ta gudu. Kun san asirinmu ne zai tonu. Don haka duk yanda za a yi, mu san yanda za mu bar garin nan. Don haka yanzu abin da nake so da ku.
Salim, na san yau kana cike da mamaki saboda baka taɓa zata ba ko? Salim, tarayya ta da kai bata tsina mun komai ba, illa baƙin ciki. Tun shekarun baya na gane cewa baka da gaskiya. Na sha kama ka da laifi kala-kala, amma ina ƙyale ka ba don komai ba sai don in bibi in ga iya gudun ruwanka. Shi yasa da na samu aikin ɗan sanda ban sanar da kai ba. Yau akalla ina wata na uku kenan a cikin wannan aikin na ɗan sanda. Kuma ka sani doka za ta hukunta ka babu sani babu sabo, saboda wannan laifin da ka aikata babban laifi ne. Kidnapping. Sa masa ankwa.
Bala, ina mai neman gafara a gurinka akan duk abubuwan da suka faru. Ka gani ce sanadiyan har zuwanka gidan yari. Duk abubuwan da suka faru, wallahi ba da son raina ba ne. Shi Allah idan ya kaddara abu zai faru ba yadda mutum zai yi. Don haka ina mai neman afuwanka, don Allah ka yafe min, ba da son raina ba ne.
Humaira, abin da ya faru da ni na ɗauke shi a matsayin ƙaddara, kuma amma bakina shine ya janyo min, amma har ga Allah ba haka nake nufi ba.
Gaba kana wani tattare ni.
To in banda tsabar wulakanci, tun anan ina ganin ku ina muku magana, amma kun wani share ni, kun wani juya.
Har ka samu bakin da zaka ce mun wani tsaban wulakanci? Ka daina yi min haka, na gaya maka ya zama na ƙarshe tsakanin da kai. Wai na ce bana son ka, ana so dole ne?
Suna na ma kenan. Ai tunda kika je so to na love, ko ba haka ba? Soyayya ni da ke ya bi jinin jikina ya ratsa. Allah.
Wallahi ba jinin ka ya bi ba, ko cikin cikin ka ya bi ko cikin hanjin ka, bana son ka, bana yi dole ne? Ka fita harka na, bana so, ka daina yi min haka. Idan ko baka daina yi min haka ba, na rantse da girman Allah, wallahi sai na kai karanka a shiga tsakani. Mu ne irin abu ne wannan?
Wai kai wanne irin maye ne? Ta ce ba ta son ka amma sai bin mu kake.
Dalla dakata da Allah. Ba da ke nayi ba, ki bari in yi da wadda nake da alaka da ita, my love. Kin gane ko? Ni naki ne. Ki calm down, ko ba haka?
Wallahi baka da zuciya.
Kin ga, in dai wallahi tallahi tunda ni kika wa haka, insha Allah sai kin gani. In Allah ya da sake kuma sai na yi abin da kowa sai ya rasa.
Sai na gani?
Eh.
Wallahi in ga alheri. Babu wani abin da dan adam zai iya min sai Allah. Ƙarya ne. Wallahi ba abin da zan gani sai alheri. Ka tafi. Ba abin da zan gani sai alheri. Kai ka isa ma?
Sweetie, sweetie darling, oh darling sweetie, oh. Kuma insha Allah Kin ga sai kin gani.
Ba na son ka. Alheri.
Kai kaga wannan yarinyar na mata barazana amma gaba ɗaya ta ki ganewa ma barazana na mata, sai wani harzikowa take ta yi. Gaskiya ne. To amma tunda na fahimci da cewa hakan bai sa ta tayi nadama ba. Allah ya ba wa kowa rabansa, ni ma in je in samu na, amma wannan ina mata daga murya open eye, amma abu open eye kai rata. So jarabar so da yawa take, sai dai ka dinga wannan furici da ne shine ya daure ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daman ya ce mu kiyaye harshen mu.
Tabbas Bala, bakinka ne ya jawo maka kuma shi ne ya ɗaure ka. Amma yanzu alhamdulillah, tunda gaskiya ta bayyana, an gano inda matsalar take. Sannan shi wanda ya yi aikin yana can an ɗaure shi rai da rai saboda laifi biyu ya aikata manya-manya, kuma ga kisan kai, sannan ga kidnapping. Allah shi kyauta. Ke kuma Maryam, gaskiya baki sa a saurayi ba kwata-kwata. Saurayinki ba shi da mutunci, ba da tausayi, saboda duk mutumin da zai aikata irin wannan mummunan aikin to ba mutum ne na garba.
Na yi da na sanin tarayya ta da Salim. Ashe ba mutumin kirki ba ne. Bala.
Na'am.
Za ka iya aure na?
Da gudu ma, me zai hana?
Na zaɓe ka a matsayin wanda zan aura idan ka amince.
Gaskiya na ji daɗi wallahi.
Gaskiya wannan al'amari yayi kuma na ji daɗin shi ƙwarai da gaske. Saboda haka maganar sadaki tana wuyana. Na ɗauka insha Allahu ni zan yi. Ke kuma me zaki?
Ai ni wannan abun farin ciki ne, in son samu ne ma a haɗa bikin nan a yi rana ɗaya.
To shikenan, ba matsala, hakan za a yi insha Allahu. Saboda haka kai sai ka je ka ci gaba da yaɗa manufa ko?
Tun daga yanzu.
Ah, me za a jira? So ki je yar uwa.
Amarya ce, amarya ce, amarya ce, amarya ce.
Wannan.
Haka dai ai shi haka inda ka san ya ƙone aka.